Wallahi yar banza ce.
Ni za ka tari tsaba ido na ka gaya min ina surukarka?
Eh.
Gaskiya baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Wallahi baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Duk abin da zaka je kai kuma kai, ina jiran ka.
Akwai wani abu da zan yi ne wanda ya wuce a biya ni sadaki in je in yi wani auren, sai ku riƙe yar ku tun da
Kai yanzu nan kana tunanin ka zo ne a baka wani sadaki?
Eh.
Lallai baka da kunya.
Kai kana da shi ai.
To ƙarfin kai kwata maka.
Wallahi ƙarfin na zai kwatan mun. Wallahi ki fito min da kuɗi na 2000. Wancan 7,000 da aka sace min ba komai, an mun sata.
Ya za in ɗaukan maka kuɗi? Ni gaskiya ba ɓarauniya bace ni.
Ƙarya nake kenan. Sanda zan yi aure na taɓa cewa ki bani ko sisi, ko liman baban ku na taɓa cewa ya bani wani abu?
A'a, da ne na adin, wallahi na adin da ne barra alai suro kurun nan dikin. Kai kana rukun auren ne?
Surku.
Auren Takaici, kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'yan Kosai Kano, su ne suka shirya muku wannan ƙayataccen shiri mai kyawun gaske.
Sai an sake ɗaga mun kafa gaskiya, saboda sha'anin matsi na rayuwa da ake ciki, bana jin bikin nan zai yi a wannan gabar gaskiya.
Kai babu, ni babu, bai kamata a yi kai jigun mita gumi ba. Yanzu Allah ya fito mata da wani amshakin mai kuɗi.
Labarin wani attajiri ne wanda yake amfani da dukiyarsa don aure saki. Su ko iyayen saboda son zuciya sukan bashi 'ya'yan a koda yaushe saboda kwaɗayin abin duniya yana mayar musu da 'ya'ya ƙananan zawarawa.
Yaron nan ya fito ya bayyana mana cewa ya ɗauki komai. Kin ga ya hutar da mu.
Eh, yarinya kwalkwaya ɗaya a ce har murna kake wai zai mata kayan ɗaki.
Wallahi ko ku biya ni haƙƙina na sadaki, ko kuma wallahi in tafi in yaɗa ƴarku a duniya, a Facebook, a TikTok, a Twitter, sai na faɗi ni zaman da ne da ita yadda take.
Auren Takaici. Shiryawa ɗan Isiya Abdullahi, ɗaukar nauyi Musa Mai Sana.
Ka gani, ka gani. Sannan ango sannu. Amarya na shanawa. Wannan ango ya tsarin ne. Kai wannan ango ya. Ango ma kuma ya. Wannan ango ya.
Bada umarnin shirin Auren Takaici, Hamisu Yusuf Ayagi.
Bani da lafiya, ciki na na ciwon, naje na nemi magani, har kai ka isa ka zo ka dinga tarata da wannan maganar.
Waye babanki a cikin garin nan?
Ka san shi tun da ka je gidan shi neman aure na.
Yanzu haka ya yi aure akalla guda 320. Woki wohoho, Auren Takaici.
Gaskiya ba zai iya auren ka ba. Sabida kana aure sake, aure sake, aure sake.
Amma dai ba a gaya miki kashe mata nake ba ko?
Ban yi girki ba, babu gas ya ƙare.
Daɗin auren ‘ya'yan masu arziki kenan. Duk rintsi za a yan dabarun da za a yi, ko a dama maka kwastan ko kuma a dama maka tafiyota. Wallahi sai ne miki rashin. Zo nan, zo nan, ni za ki rashin mutunci. Zo nan. Za ki ƙara shigan mun cikin gida. Za ki ƙara shigan mun cikin gida na. Ina da haɗi da ke? Me kai ki cikin gidana? Me kai ki cikin gidana?
To ai kai kuma yanzu ka yi aure ka zauna da mace, wallahi sai kai da gaske.
Saboda me?
Da kake aure saki.
Ya fi in je Sabon Gari Ibedi. Ya fi in je Sani Giwa. Ya fi in je Sanya Olo. Kuma ya fi in je gidan Aluka.
Ada saman yi manonin. Kuna da manon gai.
Manonu? Yarku nake so in nuna muku lokacin da na aure ta, ranar farko da aka kawo ta na rice ita. A kwana na biyu kuma na same ta a Hawaii. Na uku ne na same ta a me? A Ijtima'i.
Wannan wani irin kaddara ce?
Kuma yarku dakila ce. Ha?
Auren Takaici zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Sana'a Kano TV. Ku dai ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu alama. Auren Takaici yana nan tafe.
Gaskiya.
Sunana Ahmad, ma ni ne lauya mai kare Aminu a kotu wanda ake zarginsa da kashe Hafsa a wannan hotel. Malam Jabir, na zo wajen ka ne domin ina buƙatar ka taimaka min ka je kotu ka bayyana mata irin kyawawan halaye na Aminu da irin mu'amalar da kuka yi da shi kyawawa.
Ina ce duk report ɗin da zan bayar na riga na bayar ga 'yan sanda. Wani abin da suke nema na riga na ba su fa.
Abin da suke nema sun gama tambayoyi na. Na tafi ko ba shi kenan ba.
Nufi ga Jabir, ka kwantar da hankali. Ba za ka je kotu a matsayin mai laifi ba ne. Ba za ka je kotu a matsayin mai laifi ba. Za ka je kotu ne kawai don ka bayyana wa alƙali irin kyakkyawar mu'amalar da kuka yi da irin kyawawan halaye.
Zuciyata ba za ta iya, zuciyata hankalin da ba zai iya kwanciya ba. Yau gani a gaban alƙali, ni ba zan iya zuwa ba gaskiya ba.
Shaida baya taɓa zama mai laifi. Abin da nake so da kai, ka samu nutsuwa, ka kwantar da hankalin, ka je ka bayyana wa alƙali irin kyawawan halayen da ka sani. Hakan sai zama sanadiyar shigar ka aljanna, ka samu lada babba ba a wajen.
Shikenan, zan je.
Allah ya zan sani. Na gode ma da ya kaji wani. Na gode. Ya mai girma mai shari'a. Wannan shine Jabir, mai kula da hotel ɗin Champion. Na gayyato shi zuwa kotu domin ya ba wa kotu cikakken bayani irin mu'amalar da suke yi da Aminu kafin mutuwar Hafsa. Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da shi a gabanta.
Barista Ahmad, kotu ta yi maka izini.
Na gode. Malam Jabir, ya kamata ka kwantar da hankalinka, ka samu nutsuwa. Kotu ba kirkir ba ce, kotu ba gidan yaro ba ce. Kotu wani waje ne da yake tabbatarwa da mai gaskiya haƙƙinsa, mai hukunta duk wani azzalumi. Saboda haka, in dai ni a matsayina na lauya zan zo in kare mai laifi don tabbatar da gaskiyarsa, ni ma ɗan adam ne. To ina kai ga shaida? Ka gabatarwa da kotu cikakken sunanka, sannan da kyawawan halayen da ka sani.
Sunana Jabir Ya'u. Gaskiya Alhaji Aminu mutum ne nagari. Tsawon shekara 2 muna mu'amala da shi. Taɓa samunsa da wani laifi mai tsauri ba. Asali ma abin da ya faru da aka samu gawar yarinyar a ɗakin. Sakamakon shi ya kama ɗakin, shi ne ya sa muka yi rahoton ɗinsa a gurin 'yan sanda. Amma ba don haka ba ma bai taɓa mana wani abu mara kyau. Iya abin da na sani kenan.
Barista Ahmad, zauna.
Ina roƙon kotu ta ban dama domin in ɗan yi wa Malam Jabir tambayoyi.
Mr. Jamilu, kotu ta yi ma izini.
Na gode mai shari'a. Malam Jabir, za ka iya gaya wa kotu sunanka na gaskiya?
Sunana Jabir Ya'u.
Malam Jabir, ka yi sallah?
Ya mai girma mai shari'a. Wannan tambayar ta yi tsawon gaba.
Order, order, order.
Ya mai shari'a, dalili na na tambayar bawan Allah nan cewa ya yi sallah azahar shine na farko shigarsa gaba ɗaya na duba duk ta bambanta na wata kamilin mutum. Wandon da ya sa wando ne iya gwiwa, ba zai sallah ba. Sannan rigar da ya sa ta ciki ita ma ba mahaɗin ta waje ba ce. Sannan hular da ganinta a rataye aka ɗora masa ita, wanda bai cancanta ya zo ya ba da shaida a kotun musulunci ba. Malam Jabir, kana da aure? Malam Jabir, bari ma wata ‘yar tambaya. Malam Jabir, bari in baka wani ɗan misali kaɗan. Misali da zan iya baka a ce ni ne Abokinka ne, amininka ne, kuma tare muke neman mata da kai. Kawai na karɓi ɗaki a gurinka. Da ka zo ka ɗauki makullin ɗaki na kana buɗe sai ga gawar ƙanwarka a ɗaki. Wa za ka yi tunanin ya kashe maka?
Kai.
Ya mai girma mai shari'a, a madadin tambayoyin da ne wa Malam Jabir, na farko Malam Jabir kwata-kwata daga bayanan da ya zo aka tsara masa ya faɗa akan cewa ce Alhaji Aminu mutumin kirki ne, mutumin kaza ne, mutumin to duk ba haka ba. Na farko dubansa gaba ɗaya da kai ba shi da wata kamala ta musulunci da zai iya zuwa ya ba da shaida a musulunci. Shine na farko shigarsa gaba ɗaya na duba duk ta bambanta da wanda za a kira wata kamilin mutum. Wandon da ya sa wando ne iya gwiwa ba zai sallah ba. Sannan rigar da ya sa ta ciki ita ma ba mahaɗin ta waje ba ce. Sannan hular da ganinta a rataye aka ɗora masa ita wanda bai cancanta ya zo ya ba da shaida a kotun musulunci ba. Malam Jabir, kana da aure?
Wannan kotu ta ɗage sauraron wannan shari'a sai 2 ga wata mai kama.
Lalle kuwa na yi ladaman yin aure. Dama ashe haka auren yake? Idan kuwa har haka auren yake. Har idan haka ne, da yawan yawan mazaje ashe suna cutar matayensu. Ai kuwa har idan haka ne zamana da Aminu ya zo ƙarshe. Domin ba zan iya zama cikin mawuyacin wannan halin da nake ciki.
Lauyan gwamnati. Kana da wani abu?
Eh, Allah ya kawo malam.
Bashir ya ina so ga tambayar.
Malam Aminu, ko za ka iya gaya kotu cikakken sunanka?
Sunana Aminu Abdullahi Babayo.
Aminu Abdullahi. To, za ka iya gaya kotu ɗaya sunan na bariki?
Ya mai shari'a. Wannan tambayar ba ta dace da zargin da ake yi ba wanda ake tuhuma da kisan kai.
Da mai shari'a, dalilina na tambayar sunansa na bariki shine sunan ita wannan gawa da aka gani a wannan ɗaki ba an same ta ne a bakin titi ba, ko a bakin kasuwa, ko a ɗakin mijinta, ko a ɗakin mahaifiyarta. An same ta ne a otal. A otal ɗin kuma a ɗakinsa, kuma shi yake da mukullin ɗakin, kuma shi ya kama ɗakin. Dalilina kenan da nake tambayar sunansa na bariki, don in ba ɗan barikin ba ne babu yanda za a yi da zai kai ta cikin ɗaki a otal.
Sunana Kisini ɗan Abarai da.
Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani mai tsarki ina cewa wala taqrabul zina, kada ku kusanci zina. Ku kuma kai gashi wannan baiwar Allah ba ƴar uwarka ba, ba ƙanwarka ba, ba dan iya ba na baba ka kai ta wannan ɗaki har kuma gashi rai halinta. Malam Aminu, lokacin da ka kirawo Hafsat kuka haɗu da ita kafin ku tafi ga ɗakin ku na hotel, ta maka gaddama?
Hafsa ba ta yi mun gardama ba, saboda hasali ma saboda ni ta baro garinsu ta taho wannan gari gurina.
Saboda ma kai ta zo garin. Da kyau. Malam Aminu, Hafsat kun ɗan yi wani fira da ita ne dangane da sha'ani na rayuwarta?
Eh, ta bani labarin matsalolin da ta samu daga gidansu, shine har abin da ya sa ta tunzura ma ta taho wannan gari wajena.
Hafsat, Hafsat. Bai kamata ba. Hafsat, ya kamata ki duba. Ki duba ɗan nan, ɗan gidan mutunci. Ga tarbiyya Hafsat. Ga dukiyar gidansu. Hafsat, ki ce ba ki san yaron nan. Me miki Hafsat? Haba Hafsat.
Ba haka bane, duk ba haka bane Umma, ba na son Yusuf. Bai kwanta min a rai ba. Ta yaya za a yi auri mutumin da ba na son sa a cikin zuciya kuma bai kwanta min a rai ba? Haba Umma.
Haba Hafsa. Ya kamata ki zauna ki natsu ki tunani Hafsa. Ki duba duniya. Domin in kika bi ta duniya za ta kai ki inda ba za ki dawo ba. Ya kamata ki duba ki natsu. Na fuskanci wanda nake so ki aura. Ba kya sa sa Hafsa. Hafsa, da kin san wani abu. Da ba ki yi haka ba Hafsa. Ina wuce miki Hafsa. Ya kamata a matsayina na mahaifiyarki Hafsa. Hafsa, ki bi ki haƙura ki auri wanda nake so Hafsa. Ko dan dukiyar gidansa Hafsa. Ya kamata ki aure shi.
Ni fa ba duban dukiya ne. San shi ne ba na yi a cikin zuciyarta. Ba na son sa kwata. Ta yaya za a yi faru mutumin da zuciyata bai kwanta min ba kuma ba na son sa? Haba Allah, idan na yi miki wani laifin ki yi haƙuri, amma ba na son sa.
Hafsa, na ce miki wani abu. Bai kamata ki ki abin da ni mahaifiyarki na so ba Hafsa.
Hafsa, bai kamata ba dan na zo wajen ki zance, ki dinga gaya min irin waɗannan maganganu.
Na san ba za ka taɓa ganin laifin kan, saboda haka idan mafarki kake gaggauta farkawa, idan idanunka a rufe suke gaggauta su.
Ban ga laifina ba dan na ce ina son ki. Ina gaya miki maganganu masu taushi, amma ke kina gaya min zafafan maganganu irin waɗannan. Ki sani da sanin ki, duk tsallan biri ƙarƙarinsa kan bishiya, amma sararin samaniya ya fi ƙarfinsa wallahi.
Kai Yusuf, ka rubuta ka ajiye kuma ka haddace da ƙwaƙwalwarka. Ba na son ka kuma ba na ƙaunar ka. Da in yi tozali da kai, gara in yi tozali da ranar mutuwa ta.
Umma, na zo ne akan maganar mu da Hafsa. Saboda gaskiya na fuskanci ba ta so. Irin kalaman da suke fita a bakinta a kaina ba su da daɗin ji. Saboda gaskiya na fuskanci ba ta so. Irin kalaman da suke fita a bakinta a kaina ba su da daɗin ji. Shi yasa nake ganin ya kamata mu haƙura saboda abin da zai je ya dawo ba don kuma ba na son ta ba.
Haba Yusuf, ka kwantar da hankalinka. Domin ni yadda ce da amincewa da na yarda da tarbiyyarka. Shi yasa kaga cewa na yarda da aura maka Hafsa. Kuma duk wannan abu mai wucewa ne. Domin duk abin da take gudu dai ya faru ya ƙare. Kuma ina fatan cewa in ka auri Hafsa tare gidanka duk wannan abu za a yi shi a gaba. Da haka ka samu damuwa.
Shikenan Umma, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Kwantar da hankalinka, ni fata na dai ka yadda ka amince, dama kai nake gudu. Mutum da kana so me ciki? Babu wanda baya son nagari. Babu. Ka daina ma wannan tunanin.
Na gode.
Na gode. Hafsat, nake so ki samakin siya ta ƙarshe. Ki san gobe ki ne ki san shi ne wace hankali. Ki ƙoƙari. Ki ba shi haƙoƙinsa. Kiyaye ki.
Ina so ina bambanci a rayuwa saboda yadda kika nuna min kulawa a rayuwata. Amma Umma, ta yaya zan kyautata abu da ba na son shi?
Ki haƙuri. Ki miji ki sauna. Ba ina san su. Ki ba da nake so. Ki ba ta yi asiri Hafsa. Ki haƙuri. Ki raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amarsu kenan. To alhamdulillah. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana ta farin ciki. Sai mu tashi mu yi alwala mu yi sallah raka'a biyu.
Allah subhanahu wa ta'ala godiya ku.
Kada ka yaudari kanka, Yusuf. Kai ka riga ka san cewa ba na son ka. Kamar yadda kake addu'a Ubangiji ya saukar da albarka a cikin wannan aure, ni kuma ina addu'a Ubangiji Allah ya saukar da bala'i a cikin wannan rana.
Gaskiya dole haƙuri zaki, tunda Allah ya kasa mun tsinci kanmu a cikin wanda yanayi. Na zama mijinki, kin zama matata.
Kai ne kake kallo a matsayin matarka, ni a matsayin sha-sha-sha na ɗauke ka, kuma wallahi muddin baka sawwaƙe min ba, wallahi sai ka yi nadaman aure na, kuma sai ka zubar da baƙaƙen hawaye daga cikin ƙwayar idonka.
Assalamu alaikum. Hafsina. Hafsa. Ni fa mijinki ne, Hafsa. Yanzu na dawo a gaji, ina jin yunwa, maimakon ki zo ki tare ni ki bani abinci, sai ki bani a ciki ina ta tsimayin ki.
Tambaye ka. Ko kuwa aka kawo ni gidan nan ko kuma boye-boye? Wai kai me yasa baka da hankali? Ta yaya za ka zauna da abin da baya son ka?
Hafsa, ni kike kira mara hankali? Ni kike ce mahaukaci? Gaskiya ne, kike na Hafsa. Abin da kike min in daidai ne, kina ganin daidai kike, ki ci gaba da. Hafsa, Hafsa, ki ci tsoron Allah, ki san ni mijinki, kuma ki san ina da haƙƙi a kanki.
Banza, sha-sha-sha, mara zuciya kawai. An gaya maka ana so dole, dole sai na yi soyayya da kai?
Hafsa, ni kike ga wannan magana, ashe baki da mutunci, to wallahi ki ba a hankali.
Ka sake ni mana, ka je ka auro 'yar mutunci idan kai ka cika ɗan halal ne.
Ni kike ga wannan magana? Ni kike ga wannan? An mare ki.
Wallahi da duniya ba za ka ƙara marin wata ƴa mace. Na'am. San da zuwa.
Ba san da zuwa ke nake buƙata ba.
Ki shigo ciki mana, lafiya.
Ban sani ba, baki sa abin da ya faru ba? Ashe Hafsa baki da hankali? To ki natsu. Ki ji abin da zan faɗa miki. Duk ranar da kika fasa ta mijinki ya sake ki, to ki san inda za ki nufa, amma ba wajena ba. Wallahi Hafsa, da zan faɗa miki wata magana, da sai kin yi kukan da baki taɓa yin shi ba. Sai kin zubar da hawaye masu zafi akan kumatunki. Amma wai har kin ce to za ta wani?
Yanzu Umma, akwai wani magana da zai sa in zubar da hawaye bayan wanda na zubar a baya? Ce irin magana ce wannan, Umma?
Ke dai ki bi a hankali. In ba haka ba, za ki shuka idon makwarwa ki sani.
Yanzu dai Umma, dan Allah dan Allah, kuma menene, ki haƙuri dan Allah ki zo mu shiga.
Ba zan shiga ba. In kina son na shiga ciki, to ki kiyaye halinki. Don haka zan koma. Tsora ya rage na ki.
Dan Allah, ina so ka taimake ni Ka rarrashi zuciyar ka sauke mu domin zaman da muke yi yanzu a tare shi da wani amfani.
Hafsa, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Hafsa, tun kafin na aure ki, ni iya bakin ƙoƙari don na ga wannan abu bai yiwu ba. Amma mahaifiyarki ita ta tirsasa ni, har ƴan uwana sai da suka yarda da wannan. Sannan na kashe dukiyata da zo a yi wannan al'amari kuma ki zo ki dinga zuwa min da waɗannan maganganu. Abu ne wanda ba zai iya yiwuwa ba, ba zan iya yin sa ba. Hafsa, da kike ikirarin cewa lalle sai na rabu da ke. Halin da kike ciki a yanzu a zamantakewa ta da ke, idan har zan rabu da ke, ni zan iya tsintar kaina fiye da halin da kika tsinci kanki a yanzu ciki.
Dan Allah Yusuf, dan girman Allah, dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka ka sake ni. Wallahi ba na son ka, ka taimake ni.
Hafsa, ki daina ɓata lokacinki. Kowace irin magiya za ki min ba zan iya rabuwa da ke. Kada ki manta, na daɗe ina gaya miki. Ban ga laifina ba dan na ce ina son ki.
Ina so kai tunani Yusuf, zama da maki ba shi da wani rana idan ka ƙi ba ka ƙi gani ba.
Ya mai shari'a, ina roƙon kotu mai albarka da ta rubuta sammaci ga mahaifiyar marigayya Hafsat sakamakon bayanin da shi Malam Aminu ya yi dangane da dangantakarsu da Hafsat.
Barista Jibrilu, kotu ta yi ma izini. Kotu ta yi izinin a miƙa sammaci ga mahaifiyar wannan mai rasuwa ta zo kotu. Sannan kuma wannan kotu ta dakatar da sauraron wannan ƙara har sai 10 ga watan haka. Kin ji abin da kotu ta faɗa dangane da yarki. Ko kina da bayanin gaskiya da zaki wa kotu?
Ya mai girma mai shari'a.
Assalamu alaikum. Ya mai girma mai shari'a.
Wannan shi ne.
Burina in zo in buɗe miki faifan gami da gangamin taron yadda aka yi kundin tsarin soyayya. Daga lokacin da na ido huɗu da ke, sai na je ta duniya babu yarinya karama mai ƙarancin shekaru ba tafi 13 zuwa 14 ba. Ta yi nisa ta kai 15 ko sa sida, in kwata kai sa bakwai to gami za ta yi sa ƙasar ta biyo baya. Na ce sai ne soyayya ita ƙarshe soyayya ba za ta yi ba sai dai aure. Kuma fuskar nan take fara da kike gani, wallahi kamar madubi take ni a guri na, komai nake yi ina ganin shi a cikin gidan ki ba don komai ba tsabar tsananin soyayya. Idan da zan buɗe miki zuciya ta ki gani za ki ga kyau. Tsabar soyayya. Billahi allazi la ilaha illa huwa ke nake gaya wannan.
To ai ni na yi farin ciki.
Alhamdulillah.
Tunda daman ka san nan gidan kanin mahaifina ne. Ke kenan. Kanin mahaifin da baya son wasa.
Insha Allah.
To dama na ji daɗin wannan magana da ka zo da ita. Don haka abin da nake so da kai, ka je ka turo magabatan ka inda shi da gaskiya kake.
In abu kamar kin faɗa a bakin mala'iku da gaske nake zan tura miki magabata na a yi magana. Sadiqan ba magana wacce za ta zo ta zama cewar comparison of the executive of advertisement ba. Even you not advertisement that this is a conference. Ko ba gaskiya ba. Ta zaman to ta bana ta an yi ta an kamata dan a wuce gurin ta ba sai ta. Shi aure ai sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tun mai adawa da ita baya tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa nace sai na gaya miki. Kin ce kanin mahaifin da naki ba mai son wasa bane. Dama ba ganga na ɗauko bare a ce zan yi asharar na ko ganga ko zaki ko ba gaskiya ba. Duk yadda za a yi don in faranta miki rai yau ma shi zan yi. Ni da ke za mu yi tattaki ba za mu yi kasa a gwiwa ba. Kamo daga kan bidishit Zuwa katifar, zuwa esin da yake ciki, zuwa tibin da take ciki, zuwa mukunnin idan aka buɗe kina shiga zaki ga shopping, duk abin da ke so zaki ɗauka. Karama fa za ta shige ki ta ko ina, duk inda ta shiga ba tare da ke.
Za ka ne.
Ba abin da ba zan miki. Duk abin da kika ga ana yi zai.
Amma gaskiya na ji daɗin wagga magana.
Alhamdulillah. Insha Allah.
Wagga magana taka ta yi mini.
Masha Allah.
Allah saka da alheri.
Shi yasa na gaya miki, even you are sent to the no humanity and the no company, but where the love the keep the coconut and night, I want to do whatever the how many books are there. We using corporate of negative Lord Turkana Hotel.
Da ma a ce ina jin abin da kake faɗa?
Eh ma za ki iya koya yanzu yadda za a yi in an jima ki shirya da magariba yar duhuwa in ta fara shigowa ba kowa zai iya gane ni da ke muka fita ba. Yanzu babban abin da ya kamata ki riƙe shine buɗe bu.
Buɗe bu.
Eh, buɗe bu. Yawa.
Buɗe bu.
Eh.
Buɗe bu. Buɗe bu.
Malama Samira, yanzu dai burin ki ta cika. Sai dai mu jira ranar aure, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Akwai wani hanzari ba gudu. Shi ne. Ina son zuwa anjima ko kuma gobe ki shirya za mu shi gida da.
Gidanka, Malam Gali?
Eh? Ba don komai ba, domin ƙara tattaunawa yadda za a bullo wa lamarin aure da samun daidaito da fuskantar juna.
Ko ba a ɗaura aure ba.
Malama Samira kenan. Kina tunanin zuciyarki ta yi rawar da za ta iya raya miki cewar zan yaudare ki ko cuta ko cutar?
Ba na zargin ka da komai, fatan alkhairi ne.
Burin mu fatan alkhairi. Babban abin da zai burge ki shine daga lokacin da na gayyace ki muka ji. Ba ni da burin wani ya ga shigarki kuma ya ga fitata. Ba ni da burin. Shi kuma sirri da kike gani duk duniya idan za ka yi sirri ba za ka taɓa yi kai kaɗai ba sai da abokin yinsa. Abokin birminsa, abokin takunsa, abokin jinsa, abokin ganinsa. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa na ce zan yi inviting ɗinki. But idan babu wani abu, I cannot invite you to my house. I can't. Amma zan yi hakan ne don mu ƙara samun curewa da ɗaurewa da alaƙa mai ƙarfi tare da ƙullewa juna.
Abin da nake so in gaya maka shi ne cewa ina da ciki.
Ina ji.
Ina so bari zo in gaya maka. Gaskiyar magana, ka fito a auren nan ka kowa ya zo ya gane abin da nake ciki.
A Malama Samira, zan iya baki gudunmawa ta zubar da ciki, amma maganar aure just now with immediately there.
Gana aure Gali, ba za ka aure ni ba?
Yes, no, ba wai ina gaya miki haka ba ne wai ba zan aure ki ba, ina da ba da gudunmawar tallafin gurin zubar miki da ciki, amma ba ni da baki gudunmawar life forever tsakanina da ke. Wai magana aure babu ita har abada.
To wallahi tallahi ba za ka masa nasiha ba, wallahi ba zan je zubar da ciki ba. Ba zan zubar da shi ba, kai ka bar shi kuma sai shi.
Samira. Samira, kina ji na? Idan kika ce ba za ki zubar da cikin nan ba, Samira, idan baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama ka. Ba ki da wani shaida na lokacin da ya ga abin da muka aikata. Ba ki da shaida na lokacin da na taɓa zuwa gidanku da mota na ɗauke ki. Ba ki da shaida na lokacin da na taɓa kai ki wani guri wani ya ga shigarki, ya ga fitarki, ya ga shigata, ya ga fitata. Ba ki da wani tunani wanda za ki iya ba da tallafin cewar ni ne miki wannan ciki. Babba abin da zan yi miki yanzu shine zan ba ki gudunmawar tallafa miki tare da gangamin yadda za a zubar da ciki, amma ba zan iya ba ki gudunmawa ta kaina a matsayin mijinki ba. That's why da nake gaya miki a yanzu. Idan kin ga hakan bai miki ba, to idan har kuɗi yana kare mutuncin mutum da haƙƙinsa da darajarsa, ina da kuɗin da zai mana duk abin da zai mana ba tare da komai ba, duk abin da zaki iya zuwa ki je ki yi.
Zan gani banza ni uwa mata ce zan gani ƙarshe ba abin da na gani. Da banza bazara ma ni da bakin duniya ma ya auna ba ya fiye da ni. Duk wanda suka sako ni a gaban nan haka suka buga suka. Ba da yake so da ni na cuce kin sai
Mai girma mai shari'a.
So, zo.
No, da wannan.
Yawa, me kika ce?
Mai girma mai shari'a. Bayan haka ta faru. Mahaifina aura mun babban yaransa. Bayan na tare da wata 3. Na yi gafarar sai ya rasu. Kace da duniya ta shaida cewa shi ne mahaifinsa. Bayan shi ne mai girma mai shari'a. Sai mai shari'a.
Order, order, order. Jama'a, ina muka saka hankalinmu ne? Ina muka bar hankalinmu yayi? Mutane, an ɗauka abin da Allah yake faɗa wasa ne. Yaya muka ɗauki mu aiken da Allah ya umarta faɗa wasa ne? Abin da ake faɗa ba za a yi ba. Yanzu mutane mun ɗauka cewa zubar da jinin mutum wani abu ne abin banza. To ba haka ba ne. Mun manta da jahannama. Wacce manzon Allah ya gaya mana yadda jahannama take. To saurara mu ji. Da mu nan da wanda ma bai saurare mu. Ku ji wannan saƙon daga gare ni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam. Duk mutumin da ya kashe mumini yana mai ganganci a cikin kisa, to sakamakon sa jahannama. Shin mun san abin da jahannama ta kunsa kuwa? Mutane, me muka ɗau zina ne? Mun ɗauka zina abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zina wal gina la yajtami'ani. Kamar yadda ba za a haɗa wuta da ruwa a cikin kwano ɗaya ba, haka zina da arziki ba za su haɗu ba. In mutumin da isan kuma yana aikata wannan lalata, idan kuma samunsa ina ci gaba, ina samun abin da ransa yake so, wallahi istidraji ne Allah ke yi masa, sai ran da ya kama shi. Mun ɗauka abin da Allah ya faɗa ba za a yi wasa ne. To mun san Allah ya gaya mana ƙarfin jahannam, ƙarfin jahannam. Mutumin da ya je ya lalata banza, sanda cikinsa zai taɓa matar da zai lalata da ita, ko kuma cikinta sanda zai taɓa namijin da za ta yi lalata da shi, sai an cire fatar da yake jikinta, sai an cire fatar da take jikinsa. Janaba da za ta fita daga jikinsu za a mai da fatar a kai, ba abin da zai cire wannan janaba sai fita. Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƙarfin jahannam tana da ragama guda 70,000 a jikinta saboda ƙarfinta. Kowace ragama mala'ika 70,000 ne yake riƙe da wannan ragama. Amma idan jahannama ta yunkura sai ta ja su. Wa yake iya jure wutar duniya ma balantana jahannama? To ɗauka muke yi ƙarya ne, ba za a yi ba. Wallahi in ne mana nasiha dan ni kaina, kar mu ɗauka jinin mumi, kar mu ɗauka jinin mutum da ake zubarwa aikin banza ne, ba banza ba ne. Abinda manzo Allah ya faɗa, kar ka ɗauka cewa ba za a yi ba, in Allah ba da wasa yake.
Sannan la'akari da wannan kotu ta yi da bayanin barista wanda yake kare wanda ake zargi cewar likitoci sun duba jikin wacce aka kashe, sun ga babu alamun shaƙa ko ƙwarzane ko bugu, kuma sun tabbatar da cewa tana tare da ciwon zuciya. A bisa wannan dogaro da kotu ta yi, ta duba ta ga cewa ta sallami Aminu. Saboda wannan kotu ta sallami wannan ƙara.
Arba. Ya.
Na ce maka ka sake ni. Na ce ka sake ni ko?
Irin magana da kike. Kin san ba irin girman furucin da kike. Kar fa ki manta Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine wa matar da take furtawa cewa mijinta ya sake ta.
Haka ma kazalika Allah ya tsine wa mijin da yake neman matan banza a waje. Sai ka sake ni a cikin gidan nan, har idan ba haka ba ko ba kai ba kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Kai kwanciyar hankali sai dai ka jiwa a makota ana yi, amma ka daina samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Ba zan sake ki ba.
Ashe ba ka kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Ashe ba za ka nema ma kanka kwanciyar hankali ba kwata-kwata a cikin gidan nan. Ka daina raga maka a cikin gidan nan ni da kai in dai ji tsoron ka, wallahi tallahi na daina har abada. Mara mutunci, mace amana wanda bai san daraja mata ba.
Ai kamata ce mu tsaya mu gina wa kanmu sabuwar rayuwa.
Wa za ka gina wa kanka sabuwar rayuwa? Ai sai dai ka je ka nemi sabuwar ƴan bari ba wadda ku daɗe kuna tsohon dandi a waje, ku gina sabuwar rayuwa da ita ba dai da ni ba. Tsohon munafiki, mayaudari, annamimi mai cin amanar matarsa ta gida wanda bai san darajar ta ba ko kaɗan.
Kai Allah ka bar fara mutunci. Wanda baki san mutuncin kanki ba. Nonsense. Ignorance. You don't know what you are doing. You don't know what everything. Lisa.
Na daina ganin mutuncinka a cikin gidan nan, na daina ganin mutuncinka a cikin gidan nan. Munafiki kamar na ƙwarai.
Ana ta ɗauki ba daɗi da Siriya da Iraki. Aminu Allah. Faru da ganka cikin kunci da jalala, Aminu Allah. Aminu Allah, ga ya
Rayuwa ta mun ɗaurin daimin minti. Kuma duk ba wani abu ba ne ya jawo mana wannan matsalar. Duk abin da aka ce Allah ya gindaya maka shari'a ce. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani. In ka ƙetare, wallahi duk wata matsala sai ta same ga matan mu na sunna wanda Allah ya halatta mana. Ba shinge a tsakaninmu, ba ɗala ne ko wani zai ganka. Kana gudun airam da kai.
Kuma Allahu la ajaba.
Yarinya aka zo aka yi gwagwarmayar nan, ina ganin cewa wannan matsalan ma za a tausaya mu. Amma babu ko ɗaya. Wai mata ta yanzu abin da ta ɓullo min da shi shi ne sakamakon ta na wai dole dole sai mun rabu da ita.
Allazina hum asabatan musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban abin da nake so ba ka shawara a kai. Ina alƙalin jaki alƙalanci a kan maganar ba.
Yana nan.
Ka yi tattaki, kar kai ƙasa a gwiwa, ka je ka same shi.
Yanzu in ka ce lallai sai na ce gurin alƙalin nan da ya wannan abu. Zirga-zirga ta a shari'an nan dole wani abin zai iya zuwa ita kullum a kotu zan kare.
Bari in gaya ma, Malam Aminu, kar ka damu, ɗan kuka shi ke ja uwarsa ce. Lokacin da aka ce ana son a yi tuban, ai ba a yi tuban ba.
Bari shi sa muka ci. Bari ni gaya maka, kai tattaki zuwa gurin shi gaya masa gaskiya. Duk wannan kuncin da kake ciki, matarka ba ta maka adalci ba, domin idan an biya duk mutumin da aka ce gawa ta mutu. In tunanin kai ka kashe da Allah da ikon sa shi nuna share sa kai ba kai ka kashe wannan yarinya. Kar kai kuka shi ka haɗe ka ja bakin ka. To wallahi kar ku tashi, in kun tashi ma wallahi sai na gaya muku gaskiya. Ai ba tsoron ku nake ba. Ka kuce masa wannan wulaƙanci, ai ba tsoron ku nake ba. Wallahi kar ku tashi a to ku tashi. Wallahi ai ka sai wallahi sai na faɗa ku tashi. Shi kenan an yi magana sai an da nan ka ta ka gida su mutane ka mun ƙasar ku su tsoro cikin ka zai ka ta ai tabiya wallahi sai ai ba tsoron ku nake ba. Me gadi buɗe masa gate.
Wannan da kika abin da kika shirya min kenan, burin ki kenan. Eh, kin shiryo abin da ya daidai da burin zuciyar ki kenan. Ki banna a ciki, ki banna ki taso ki dawo nan gurin ki dinka gam gam ya fi mijinki kenan ko me? Wallahi ba daidai ba ne wannan.
Tuni kake kallo na a matsayin matar. Kacce ba na ɗaukaka a matsayin miji. To idan ka zuciya ka sake ni mana.
Eh? Kin san ko kalmar da take fitowa daga cikin harasai? Kin san kalmar da take fitowa daga cikin harasai? To kuskure ne kalmar ki. Kuma wannan kalmar da kike faɗa ba ta yi daidai da abin da zan furta da ke yanzu ba. Kin yi kuskure. Kuma ba zan sake ki ba. Ko ba magana nake miki ba?
Ce maka ba zan je ba.
To magana ta ta ƙarshe nake shine kawai ki tashi mu shiga ciki. Tashi mu shiga ciki ba ne ko me? Magana fa nake miki. Tashi mu shiga ba ina miki magana saboda tsabar rai mutunci.
Eh, lalle ka samu rashin hankali a cikin gidan nan. Ashe ka
Aka kika ce?
Ba zan je.
Bari na nuna miki cewa su mun hauka su da yawo. Wuce na ce na miki ta yalo fifa wuce. Wuce na miki ta yalo fifa. Wuce mana. Yanzu nan zan nuna miki cewa ba ni da Billahi.
Wallahi kana
Wadwa. Wadwa kike?
Na ce maka ba Ba zan je ba na ce maka.
Ce wuce. Ba ki wuce ba.
Malam Aminu, wanda ya sa na kirawo, na kira ku ne saboda to, Hajiya Sakina, na kira ku ne domin yin muku sulhu dangane abin da ya faru tsakanin ki da ke da gidanki. Abin da ya faru a baya ya riga ya wuce. Shi mataki na sabon Ubangiji. A tasigogi guda biyu ne ba sa wucewa, ko kuma ce guda uku ne ba sa wucewa. Na farko, ita nafsu da kike gani ita ce nafsu al'amaratu bisu illa ma rahimar. Ita rai ita ce mai umarnin mutum ta kai ta aikata abin da yake mummuna, wanda duk kika ga bai afka cikin wannan ba sai wanda Ubangiji ya rahamta. Sannan kuma na biyu sai shaidani, na uku kuma sai son zuciya. Duk lokacin da mutum ya hau wani mataki na sa, to daga irin wannan matakin ne ya taka ya hau kan wannan matsayi. To irinsa ne mai gidanki ya hau a baya, amma yana dama ya wanke zuciyarsa ya koma ga Allah.
Ubangiji kuma ya karɓe shi. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku tuba tun ka nan a rufe ƙofar tuba. To Allah ya taimaki mijinki ya tuba tun kafin rufe ƙofar. Sannan ya koma ga Ubangiji ya wanke zuciyarsa, Allah ya karɓe shi. Hajiya Safina, Alhaji Malam ya yi wancan, ya yi nadama, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, Allah ya karɓe shi. Domin man taba taba ne. Yanzu lafiyar lau yake a wajen Ubangijinsa. Sannan shi da idawo gare shi ya tuba ya karɓe shi, kuma wancan magana ta wuce, ba za a sake zancen ta. Ke kuwa da wanne dalili ne za ki ce kuma za ki yafe masa a matsayinki na baiwa? Shi Ubangiji a matsayinsa na Rabu wanda yake yi shi ya yafe masa, ya karɓa abinsa, to ya ke da kike matsayin baiwa kuma ka masa, ke kuma za ki yafe masa?
Gaskiya ne. Allah gafarta malam. Na gode da wannan nasiha da kai min. Kuma insha Allah, kamar yadda kai min umarni da wannan nasiha, saƙo na Ubangiji ke isarwa gare ni. Insha Allah zan wa mijina biyayya. Ko dai in samu aljanna daga ƙarƙashin kafarsa. Na gode.
Fata na a gare ka, Allah ya saka da alkhairi abin da kai mana. Allah ya shi albarka, kuma Allah ya sa a gama lafiya. Kuma in Allah yadda, albarkacin Annabi da Alƙur'ani, insha Allah duk wani abu wanda zan shiga hakkin ɗan adam, kowane iri ne, ta da dabba wadda ba magana take, zan yi ƙoƙari in Allah yadda in kiyaye, barantana hakkin ɗan adam. In Allah yadda.
Alhamdulillah.
Na gode, Allah ya saka.
Amin saboda ai ba komai. Ba komai. Yawa, gaida gida. Gaida gida.
Wallahi yar banza ce.
Ni za ka tari tsaba ido na ka gaya min ina surukarka? Gaskiya baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Wallahi baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Duk abin da zaka je kai kuma kai, ina jiran ka.
Akwai wani abu da zan yi ne wanda ya wuce a biya ni sadaki in je in yi wani auren, sai ku riƙe yar ku tun da
Kai yanzu nan kana tunanin ka zo ne a baka wani sadaki?
Eh.
Lallai baka da kunya.
Kai kana da shi ai.
To ƙarfin kai kwata maka.
Wallahi ƙarfin na zai kwatan mun. Wallahi ki fito min da kuɗi na 2,000. Wancan 7,000 da aka sace min ba komai, an mun sata.
Ya za in ɗaukar maka kuɗi? Ni gaskiya ba ɓarauniya bace ni.
Ƙarya nake kenan. Sanda zan yi aure na taɓa cewa ki bani ko sisi, ko liman babanku na taɓa cewa ya bani wani abu?
A'a, da ne na adin, wallahi na adin da ne barra alai soro kurun nan dikin. Kai kana rukun auren ne?
Surku.
Auren Takaici, kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'yan Kosai Kano, su ne suka shirya muku wannan ƙayataccen shiri mai kyawun gaske.
Sai an sake ɗaga mun kafa gaskiya, saboda sha'anin matsi na rayuwa da ake ciki, ba na jin bikin nan zai yi a wannan gabar gaskiya.
Kai babu, ni babu, bai kamata a yi kai jigumi tagumi ba. Yanzu Allah ya fito mata da wani amshakin mai kuɗi.
Labarin wani attajiri ne wanda yake amfani da dukiyarsa don aure saki. Su ko iyayen saboda son zuciya sukan bashi 'ya'yan a koda yaushe saboda kwaɗayin abin duniya, yana mayar musu da 'ya'ya ƙananan zawarawa.
Yaron nan ya fito ya bayyana mana cewa ya ɗauki komai. Kin ga ya hutar da mu.
Yar yarinya kwalkwaya ɗaya a ce har murna kake wai zai mata kayan ɗaki.
Wallahi ko ku biya ni haƙƙina na sadaki, ko kuma wallahi in tafi in yaɗa ƴarku a duniya, a Facebook, a TikTok, a Twitter, sai na faɗi ni zaman da ne da ita yadda take.
Auren Takaici. Shiryawa ɗan Isiya Abdullahi, ɗaukar nauyi Musa Mai Sana.
Ka gani, ka gani. Sannan ango sannu. Amarya na shanawa. Wannan ango ya tsarin ne. Kai wannan ango ya. Ango ba kuma ya. Wannan ango ya.
Bada umarnin shirin Auren Takaici, Hamisu Yusuf Ayagi.
Ba ni da lafiya, ciki na na ciwon, na je na nemi magani, har kai ka isa ka zo ka dinga tarata da wannan maganar.
Waye babanki a cikin garin nan?
Ka san shi tun da ka je gidan shi neman aure na.
Yanzu haka ya yi aure akalla guda 320. Woki wohoho, auren takaici.
Gaskiya ba zan iya auren ka ba. Sabida kana aure sake, aure sake, aure sake.
Amma dai ba a gaya miki kashe mata nake ba ko?
Ban yi girki ba, babu gas ya ƙare.
Daɗin auren ‘ya'yan masu arziki kenan. Duk rintsi za a yan dabarun da za a yi, ko a dama maka kwastam ko kuma a dama maka tafiyota. Wallahi sai ne miki rashin. Zo nan, zo nan, ni za ki washe mutunci. Zo nan. Za ki ƙara shigan mun cikin gida. Za ki ƙara shigan mun cikin gida na. Ina da haɗi da ke. Me kai ki cikin gidana? Me kai ki cikin gidana?
To ai kai kuma yanzu ka yi aure ka zauna da mace, wallahi sai kai da gaske.
Saboda me?
Da kake aure saki.
Ya fi in je Sabon Gari Ibedi. Ya fi in je Sani Giwa. Ya fi in je Sanya Olo. Kuma ya fi in je gidan Aluka.
Ada saman yi manonin. Kuna da manon gai.
Manonu? Yarku nake so in nuna muku lokacin da na aure ta, ranar farko da aka kawo ta na rice ita. A kwana na biyu kuma na same ta a Hawaii. Na uku ne na same ta a me? A Ijtima'i.
Wannan wani irin ƙaddara ce?
Kuma yarku dakila ce. Ha?
Auren Takaici zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Sana'a Kano TV. Ku dai ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu alama. Auren Takaici yana nan tafe.